Ina ji, mai gida.
Yawwa. Dole haƙuri zaki, uwar gida sarauta ce kuma ta mata kuma ta cikin gida.
Haka ne, mai gida.
Abin da nake so da ke, uwar gida sarautar mata.
Eh.
Idan aka ɗauke wuta, dan na ga wutan nan tana rawa.
Eh. A sosai.
Aka ɗauke wutan nan, ni ba zan iya ɗaukar high generator ba.
Mai gida, dama ina za ka iya abinci ba a baya ka wadatu ba.
Yawwa, a yi haƙuri, idan Hamisu Mucu shigo, in an kawo wuta ya canza layi.
Shi kenan.
Idan ba kawo wuta bai bata wannan layi.
Haka ne, mai gida.
Yawwa. Saboda wannan layin na ƙarshe, layin nan na ganin ba zai fidda mu titi ba.
Mai gida. Gaskiya. Mai gida, kullum sai sabuwar shadda kake sa. Kai ya kamata ma sunan ka ya koma mai shadda.
Masu sa sabuwar dai suna saka sabuwa. Ai ni kunce nake sawa.
Mai gida.
Kin san da yake idan kansiloli suka yi mata sawa uku uku.
Eh.
Da kansila zo wuce nace Allah ya ƙara ma girma, sai ce to kai ma yi mata sawa na huɗu. An ki kula za ki ga da hannun iya min yawa.
Ha, wannan dai bai ma yawa ba.
Wallahi ɗinke ɗinken kansilolin layin mu ne.
To, shi kenan.
Da 'yan majalisu da sanatoci da wannan ɗan majalisar tarayya. Duk su ne suke ban kayan nan.
Haka ne. A sun kyauta gaskiya.
Kin san ni Allah ya min arzikin ne.
Wallahi.
Ko a ƙasar Najeriya ko a ƙasar Ingila, in da ana taron sarakuna, na ka ce ga sarkin Kano ya zo, ai taro ya tashi.
Haka ne, mai gida.
Yawwa.
To, kuɗin cefanen fa.
To ni zan je in tafi.
Kuɗin cefane, mai gida.
Allah ya ƙara miki lafiya, uwar gida.
A'a.
Da haƙuri da juriya da ladabi da biyayya da tausayi da adalci. Allah ya ƙara miki lafiya, uwar gida.
Haba mai gida.
Sai na dawo.
A'a, zo mai gida. Dan Allah dan Annabi ka ban, na san kana da su.
To, ba ni da su.
Na fai baƙuwa, ƴata ce ta zo, ƴar aminiyata.
To ko ɗora ni zaki a sikeli, sai sikelin in nuna miki ba ni da komai.
A'a mai gida, na yi baƙuwa na batta haka. Ƴata ce fa ƴar amini.
Ina ba kwata?
Zo ku gaisa, i mantawa ne, ya haƙuri mai gida.
A nan gidan? Kai ta fito wannan baƙuwar.
Zo ku gaisa.
Ha.
To. Ku gaisa.
Sai dai.
Alaikum salam. Ka ganta ƴar aminiyata.
Eh, yar aminiyar ki ce ƙwarai kuwa.
Mai gida. Menene ne? Na ga kana kallon ta tana kallon ko ka santa ne?
Ba komai. Kawai kamar ce nake kin san da yake Allah idan ya tahi ikonsa.
Eh.
Sai yi iko kai a matsayinka na bil'adama sai kai ta al'ajabi.
Ina wuni?
Ba lafiya lafiya lau wallahi. Ai kamar ce na ga kamar ce tsurar ta tantagari yadda kika san kara ka tsaga wallahi.
A'a, ni fa gani ne kun sa na asara.
A'a, ba za ki gane ba. Abin da nake so in nuna miki, na ga cewar kamar da aka yi baiwar Allah, kowa ya rufe asirin wani, Allah zai rufe nasa.
Kamayya.
A taimaka wa jama'ar musulmi wannan.
Mai gida, ka santa ne ko ƴar albarka kin san shi?
A'a, ba ki gane ba.
To menene mai gida?
Shekaran jiya malam ɗan Liti nan ƙofar gidan magajin Banga da ya hau turmi iya tamsiri, wasu Fulani suka ce ala gafata malam muna da tambaya, ice kowaye rufe asirin wani Allah zai rufe nasa.
Eh. Eh. Ikon Allah.
Kuma yanzu misali baiwar Allah ina gaya miki, kina sallah kina salati kina ƙaunar Allah kina ƙaunar manzon Allah. Idan kika rufe asirin wani fa ko a cikin gidansa ne fa Allah zai rufe naki fa na.
Mai gida, ni ban gane ba. Ni fa ban gane ba. Me ha kawai daga zuwan yarinya yau yau baka taba ganta ba ka riƙa cewa wai ko ya rufe asirin wani Allah zai rufe nasa. Ka san ta ne?
A'a, ina nufin bata sanni ba, bata sanni ba.
Ko ke kin san shi? To koma ciki, koma koma koma.
A dawo lafiya.
Ina so Allah ya sa Allah ya baki iko, Allah dan Allah ku taimake ni.
Ah.
Wannan uwar gida sai na dawo.
Mai gida.
A taimaka mun, a taimaka mun, sai na dawo sa.
La. Mai gida. Ce mai gida.
Ai kawai a taimaka, a taimaka, a taimaka.
A'a, ni fa na kasa gane kowa ya rufe asirin wani. To mai gida ko ya san yarinyar nan ne, amma bari in je tambaye.